أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karantar da littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, tare da bin sharhinsa Bahajatun Nazirin Sharhu Riyadus Salihin na babban malami Al'allama Salim ibn Idin al-Hilali rahmatullahi alaihi. A wannan darasi namu shine darasi na 340 daidai, 340. A yau muna 4 ga watan 1, watan Almuharram. Hijiran manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana 1448, wanda hakan ya daidai da 19 ga watan 6 miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2026. Kafin mu ci gaba da karatu, ɗazu a huɗuba, waɗanda suke bibiyan mu, mun yi magana akan bid'ar da ke tattare da yin tahani'a ko yin barka da maraba da ko dai a ce a Juma'a, a ce maraba na Juma'a, ko a ce Juma'an farko a wannan shekaran, ko a ce Juma'an ƙarshe a shekarar da ta wuce. A misali, a ce yau ranar Juma'a ne ko? Kuma gashi shine Juma'an farko a wannan shekara ta 1448, shekara ta 1480 da 48. Sannan Juma'ar da ta wuce ita ce Juma'ar ƙarshe a shekarar 1448 a ƙirgen Hijiriya, da 47 a ƙirgen Hijiriya. To a ciki, bayan na yi magana a kan kasancewan wannan tahani'a bid'a ne, sai na ce sai kuma wani abun mamaki, sai na ga wani babban malami, ban dai ambaci suna ba, sai na ce yana magana da Turanci, amma kuma abun mamaki yana irin wannan tahani'a ɗin. To yanzu kafin mu fara wannan karatu sai aka nabbaha ni cewa wannan malamin ma da nake ishara zuwa gare shi ko ya ga irin wancan tahani'a ɗin, kuma ya barranta kansa cewa ba shi ba ne, AI ne, ba shi ba ne ba. Eh? Bayan ya gode ma Allah cewa dai alhamdulillah dai masu creating dai suna creating dai, amma fa shi ba shi ne yake irin wannan tahani'a ɗin ba. Kenan kaga yana tare da mu na cewa wannan tahani'a ɗin dai bid'a ce. Jama'a muna tare? Allah ta'ala ya datar da mu kuma ya ba da lada wa malamin da masu nabbaha mu akan wannan. Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada, Allah ya taimaka mana wajen gujewa bid'a. A yau za mu tashi a rakamin hadisi na 1298. An ga wajen? A wannan littafi na Riyadus Salihin, hadisi na 1298, hadisin Abu Huraira wanda ya ce wa anhu qala. Muna tare? To, ya ce wa anhu qala qila ya Rasulallah Sallallahu alaihi wasallam. Aka ce, ya manzan Allah, ma ya'dilul jihada fi sabilillah, ma ya'dilu al-jihada fi sabilillah? Qala la tastati'un ko la tastati'unahu. Fa'adu alaihi marrataini aw thalathan, kullu zalika yaqul la tastati'unahu. Thumma qala mathalul mujahidi fi sabilillahi kamathali as-sa'imi al-qa'imi al-qaniti bi ayati Allah la yafturu min siyamin wala salatin hatta yarji'a al-mujahidu fi sabilillah. Muttafaqun alayh. Wa hadha lafzu Muslimin. Wa fi riwayati al-Bukhari anna rajulan qala ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, dullani ala amalin ya'dilu al-mujahida. Qala la ajiduhu. Thumma qala hal tastati'u idza kharaja al-mujahidu an tadkhula masjidaka fataquma wala taftura wa tasuma wala taftura? Faqala wa man yastati'u dhalika? Allahu akbar. Akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisi yana cewa wa anhu, har ila yau an karɓo daga Abu Hurairata, shine ko li'anna ad-damira fi anhu ya'udu ila Abu Huraira. Har ila yau an karɓo daga Abu Huraira kala yake cewa qila ya Rasulallah, an ce ya manzan Allah, ma ya adilul jihada fi sabilillah, menene zai yi daidai da jihadi? Wani aiki ne idan mutum ya yi, ladan wannan aikin zai yi daidai da ladan jihadi fi sabilillahi? Amma mun gane tambayan? An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani aiki ne wanda idan mutum ya yi, ladan shi zai yi daidai da ladan jihadi fi sabilillahi? Eh? Mun gane tambayan? Wani aiki ne idan ka yi shi, ladan da za ka samu zai yi daidai da ladan jihadi fi sabilillah? Da aka yi wannan tambayan, ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tastati'unahu, wannan aikin ko na gaya muku ba za ku iya shi ba. La tastati'unahu, wannan aikin ko da na faɗa muku, in ji manzon Allah, ya ce ko da ya gaya wa sahabbai ba za su iya yin wannan aikin ba. Kaga aiki mai wuya kenan, aiki ya ɗau zafi kenan, eh? Fa'adu alaihi marrataini aw salasan. Mai rawaito hadisin sai ce sai suka maimaita wannan tambayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marrataini aw salasan, ko dai sun maimaita sau biyu dada ko kuma sun maimaita sau uku, suna dai kan tambayansa sallallahu alaihi wasallama, menene aikin da da su yi su samu ladan wanda ya yi jihadi fi sabilillahi? Suna son a gaya musu, su ma su more, su ma su ji daɗi, su ma su samu lada. A'adu alaihi marratan aw salasa, kullu zalika yaqul, duk wannan tambayan idan suka yi, annabi sai ya ce la tastati'unahu, ba fa za ku iya ba, ko an gaya muku ba za ku iya ba. Summa qala, daga nan sai manzon Allah ya ce, are we together? Mathalul mujahidi fi sabilillahi, kwatankwacin ko misalin wanda ya ba da ransa ya jihadi saboda kar ɗaukar kalmar Allah, idan kana son ka samu lada irin nashi, ka masalil sa'imi, Alqa'imi alqaniti bi ayati llahi la yaftiru min siyamin wala salatin hatta yarji'a almujahidu fi sabilillahi, muttafaqun alayhi. Idan ga wannan ya fita jihadi, sannan ga ka kai kuma baka fita jihadi ba, amma kana son ka samu lada irin nashi. Sai Annabi ya buga misalin, idan dai har kana son ka samu lada irin nashi, to misalin abin da da ka yi ka samu lada irin nashi shine kamar misalin wanda shi kuma sai ya ɗauki azumi, number 2 ɗin ko, wanda shi bai fita jihadi ba, amma yana sai ya samu lada irin wanda ya je jihadin, to sai ya ɗauki azumi. Shine kamar misalin mai azumi alqa'im, kuma ka ɗauki ƙiyamun laili. Ga azumi, ga kuma yin ƙiyamun laili, duk dare sai ka yi tsayuwan dare, da rana ka wuni kana azumi, da daddare kuma ka yi ƙiyamun laili. Alqaniti bi ayatillah shine abba'i, yana mai da'a, yana mai biyayya da dukkan ayoyin Allah. Duk abin da ka sani Allah ta'ala ya faɗa, kana mai da'a a kai. Alqanit bi ma'ana abba'i. La yaftiru min siyamin, a dukkan wa'annan raneku da wancan ya fita yana gwagwarmaya na jihadi, kai kuma la yafturu, baya tsallakewa na azumin nan, kowane rana sai an yi azumin nan. Wala salatin, baya tsallake ma wannan qiyamul lailin nan, kowane rana sai an yi qiyamul lailin nan. Muna tare? Hatta yarji al mujahidu fi sabilillah, har ya zuwa lokacin da wancan wanda ya jihadin, ko shekara nawa yayi, ko wata nawa yayi, ko kwana nawa yayi, ba dai kana son ka samu ladansa ba? To ko shekara nawa yayi, kai kuma baka yanke ba daga wannan azumin, baka daina ba daga wannan qiyamul lailin, yana yi kana yi, hatta yarji almujahidu fi sabilillah, har ya zuwa lokacin da wannan mai jihadin zai dawo ya sami iyalansa. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Amma wa hadha lafzu Muslimin, mala ya ce wannan shine lafazin Imamu Muslim. Together? Wa fi riwayatin al-Bukhari, a cikin wata riwayar ta Bukhari, ko a cikin riwayar Bukhari, domin wannan lafazi da muka faɗa shine lafazin Imamu Muslim. Lafazin Imamu Bukhari ya ce anna rajulan qala, wani mutum ne ya ce, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzan Allah, dullani ala amalin ya adilul jihada, ka gaya mini, ka nuna mini wani aiki wanda wannan aikin ya adilul jihada, yana daidai da yin jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah. Mun gane tambaya? Qala, sai manzan Allah ya ce la ajidhu, la ajidhu, ni ban san ba ni da wannan aikin. Babu wani aikin da dai za a iya wadda ɗan adam zai iya yi kuma a ce in yayi shi ya yi daidai da jihadi fi sabilillah. Thumma qala, sannan sai ya ce, sannan ma'ana sai Annabi sai sake tambayan wanda ya tambaye shi, ya ce hal tastati'u idza kharaja al-mujahidu, shin kai zaka iya idan mai jihadin nan ya fita don yin jihadi, an tadkhula masjidika, shi ya fita jin jihadi, kai kuma ka fita ka shiga wurin sallanka, a masallaci ne, a ɗaki ne, inda ka ware don sallah ne. Dama ana son kowane mumini ko a ce yana da wani guri ko a ɗakinsa Ko a gidansa akwai wani gefe da ya ware, wannan wurin ganawa ne da Ubangiji, na sallar nafila ko? To idan wancan ya fita jihadi, kai kuma za ka iya, shi yana shiga jihadi, kai kuma ka shiga inda ka ware a masallacinka, fataquma wala taftura, kai ta yin sallah ba yankewa, wata suma wala taftura, kai ta azumi ba yankewa. Faƙala, sai mutumin da ya tambayan sai ya ce, wa man yastati'u zalika, wane ne zai iya wannan? Kaga ya sare kenan ko? Shi yasa da aka yi tambayan farko annabi ya ce ba wannan aikin, domin wa man yastati'u zalika, wa zai iya wannan? Akwai wanda zai iya? Babu. Wannan hadisi ya karantar da mu ce na ɗaya, ta'azimun li amril jihad, haka ne ko? Wato ƙarfafa al'amarin jihadi, li'annahu adlu jami'i ma zukira min fada'il a'mal, daidai yake da dukkan irin abin da an ka faɗa na ayyuka na fada'il, na ayyuka na falala. Abu na biyu, hadisin ya gwada mana fada'ilul a'mali la tudraku bil qiyas. Ayyuka na fada'il ba a iya riskansu ta hanyar ƙiyasi. Duk aikin falala ba da a iya gano shi ta hanyar ƙiyasi ba. Ya ne ma'anar ta hanyar ƙiyasi? A ce duk aikin da falala ne, to Allah ne yake ba da falalan. Bara ka ce in na yi abu kaza daidai yake da abu kaza, in na yi abu kaza daidai yake da abu kaza, a ba wannan. Allah ne yake ba da falalansa ma aiki ya azuzuta ladan, kamar yadda ka san arziki ko ilimi ko daraja ko ƙima da ɗaukaka, Allah ta'ala ne yake ba ma wanda ya ga dama. Ba wai idan kai aiki iri kaza sai ka samu lada iri kaza, wanda kuma yake son yayi irin wannan to sai a ƙiyasta, a'a, ba irin wannan. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya dace da mu. Sai ya ce wa inna ma hiya ihsanun, wannan kyautatawa ne daga Allah, wa fadlun minallahi liman yasha, da kuma falala daga Allah ga wanda Allah ta'ala ya ga dama. Wa anhu, hadisi na 1299 ko? Muna tare? Wa anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, min khairi ma'ashin nasi lahum rajulun mumsikun bi inani farasihi fi sabilillah, yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan aw faza'atan tara alaihi, yabtaghi al-qatla wal mauta mazannahu, aw rajulun fi gunaymatin fi ra'asi sha'afatin min hadhihi sha'afi aw batni wadin min hadhihi al-awdiyati, yuqimu as-salata wa yu'ti az-zakata wa ya'budu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqinu, laysa minan nasi illa fi khairin, rawahu Muslim. Muna tare? Wa anhu, har ila yau an karɓo hadisi daga Abu Hurairata, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzan tsira manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, min khairi ma'ashin nasi lahum, a cikin ayyuka gaba ɗaya wanda ɗan adam zai yi domin ya samu abin da zai ci, a ayyuka gaba ɗaya wanda ya fi daraja, ya fi falala, Ya fi mutunci, ya fi ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗe shi, shine rajulun mumsikun bi inani farasihi fi sabilillah. Mutumin da zai hau dokinsa ya riƙe linzamin dokinsa ya fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Ya tsiru ala matnihi, yana sukwanuwa akan dabbansa, duk inda ya ji motsin jihadi nan yake kaɗa ta. Duk inda ake jihadi don ɗaukar kalmar Allah nan yake kaɗa dokinsa, yana tafiya a sukwane. Kullama sami'a hay'atan, a duk lokacin da ya ji yekuwar jihadi, ana ce hayya alal jihad, sai ya zabura a sukwane kamar tsuntsun da zai tashi. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa wa iza sami'u taru ila mustaghisihim diwala rimahin la di'afun wala uzul. Aw faza'atan, ko ya ji ana cikin gwagwarmayan yaƙi, ya ji yekuwan mai neman gudumawa a cikin gwagwarmayan, to sai ya tafi a sukwane domin ya ba da al-istighatha, ya ba da neman agaji. Ay tara alaihi, sai ya tafi ya zuwa gare shi, mai neman gudumawa, mai neman ɗauki daidai lokacin da ake gwagwarmayan jihadi. Yabtaghi al-qatla wal mauta madhannahu, yana neman mutuwa kawai, yana neman jihadi, yana neman yaƙi. Jama'a, mun ji wannan kalan mutum na farko? To wannan shine wanda abin nemansa ya fi daraja, ya fi ɗaukaka, ya fi falala. Kalan mutum na farko kenan. Sai kalan mutum na biyu, aw rajulun fi gunaimatin fi ra'asi sha'afatin min hadhihi sha'af. Mutum na biyu shine mutumin da zai samu kansa a cikin gunaimatin. Gunaima jam'i ne na ghanam, zai samu tasgiri ne na ghanam, zai samu kansa a cikin yana tsakiyar 'yan dabbobinsa, 'yan cakwar, 'yan kaɗan, amma ya ware, ya rabu da jama'a, ya rabu da hayaniyan mutane, ya haura saman dutse, ra'asi sha'afatin min hadhihi sha'af, ya je saman dutse yana rayuwansa a can, aw batni wadin min hadhihi al-awdiya, ko kuma ya je kwari daga cikin wayannan audiya, wayannan kwari da muke da su, yana 'yan kiwon dabbobinsa, ba ruwansa da hayaniya, ba ruwansa da jin kiɗe-kiɗe da raye-raye da jin malahi da jin abin da zai kawar da hankalinsa game da harkokin duniya, ba ruwansa da kalle-kallen tsiraicin 'ya'yan zamani, ba ruwansa da kalle-kallen gashi da half naked, eh? Duk abin da zai kushe masa ya kawar masa da imani ba ruwansa da shi. Yana can abinsa, yuqimus salata wa yu'tiz zaka, yana tsaye da sallah, yana ‘yan kiwon dabbobinsa, yana ba da zakka, yana fitar da haƙoƙin Allah. Wa ya abudu rabbahu, yana bautata ma ubangijinsa, hatta ya atiya hul yaqin, har ya zuwa lokacin da mutuwa zai zaike masa. Allahu akbar. Hatta ya atiya hul yaqin, har ya zuwa lokacin da mutuwa zai zaike masa. Allahu akbar. Ya tsaya ba ruwan shi, ya ware a cikin mutane, ya tafi kan dutse, ya ishu fi makanin munazilin, yana rayuwa a wani wuri wanda yake gefe, ba'idan an dauda'il mudun, ya rabu da hayaniyan birni, wa fitani shahawat, ya rabu da fitina na sha'awa, Baya ganin matan banza, ba ɗan acaɓa ba ne ba wanda zai ɗauki Sicilia da Cordelia. Alaisa kazalika? Yawwa. Tana da tsireci, gashi ta ci haram, ta yi ɓalɓal. Shi kuma ya goyo ta inda burki da inda ba burki, ya taka burki don ta manni da shi, iya rabansa kenan. Ta goga masa. Ko ba samu? Ana samu. Ana samu. Alaisa kazalika? In sun zo hira ya ce, "Cabɗijan, ai yau ga sa'an da ya yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rayu ba ruwan shi da wannan. Yuqimu sala, ay yaltazimu biha fi awqatiha. Yana gefe ya lizinci yin sallah a lokacinsa, bi khushu'iha, yana sallah tare da khushu'i, hatta fi wuhdatihi, har dai yana shi shi kadai din ma ya kiyaye wannan. Sannan yu'ti zaka, yana ba da zakka, yakhruju haqqillahi fi malihi, yana cire haƙƙin Allah a dabbobin sannan, ragama qillatiha, duk da cewa bayi da yawa, abin da yake da shi na dukiya bayi da yawa, amma yana fitar da haƙƙin Allah. Mimma yadullu ala annahu lam yaqta silatahu bil ibadati al ijtima'iyya. Wanda wannan yana nuna cewa duk da hakan bai raba kansa da ibada ijtima'iyya ba, ibada da take da alaƙa da jama'a bai daina ba, yana yi. Ya abudu rabbahu hatta ya atiyahu al-yaqin, yana bautata wa ubangijinsa har mutuwa ta zaike masa. Jama'a, muna ganewa? Kaga kenan Allah ya nuna misalin mutane ne guda biyu. Misali na farko shine misalin wanda yake yin jihadi. Ya ware ya tafi jihadi ba dare ba rana domin ɗaukaka kalmar Allah. Misali na biyu, misalin mai bautan Allah, ya ware gefe guda domin bautan Allah. Alaƙan da ke tsakanin waɗannan misalai guda biyu shine kowanne daga cikin waɗannan babu wanda ba Allah ya dosa ba. Wanda yake yin jihadin nan, buƙatan sai ya yi jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, ya ba da rayuwansa akan haka, ya mutu akan haka. Wanda kuma ya ware don ibada, buƙatarsa ba shine daɗin duniya ba, yana ɗan kiwonsa domin ya samu abin da zai ci kuma ya fitar da haƙƙin Allah. Amma muna tare? Sai ya ce to, wa'yannan mutane guda biyu waɗanda sun ka ware duk suna yin aiki ne saboda Allah, laisa minan nasi illa fi khairin. Haka ne? Muna tare? Ai an ga wajen ko? Ya abudu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqin, laysa minan nasi illa fi khair. Babu ɗaya daga cikin wayannan mutane guda biyu da aka ba da misalin su face yana cikin alheri. Sai hadisi na 1300, ya ce wa anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala. Haka ne? Ko nawa da naku ya sha bamban? Yana tafiya tare? Yace inna fil jannati, lallai a cikin aljanna, mi'ata darajatin, akwai daraja, mataki, matsayi matsayi har guda 100. A'addaha Allahu lil mujahidina, Allah ya tanaje su domin masu yin jihadi fi sabilillah. Ma baina darajataini, abin da ke tsakanin darajojin guda biyu, Kama bainas sama'i wal ard, kaman abin da ke tsakanin sama da ƙasa ne. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Kenan wannan hadisi ya karantar da falala na jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Na biyu, bayanun li'izamil janna, ya yi bayani akan girman da ke da aljanna ke da shi. Shine tunda akwai daraja, akwai matakai har guda 100, tsakanin mataki da matsayi na farko zuwa na biyu kaman abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kaga ƙwaƙwalwanka sai ya suranta maka yadda girman aljanna yake. Duka kuma za a ba wa mujahid fi sabilillah. Jama'a muna tare? Abu na uku, isharatun ala anna hadhihi daraja, ya yi ishara da yake nuna cewa wannan matsayi qad yahsulu hal abdu wa yanaluha, zai iya yiwuwa bawa ya same shi ghairal mujahidi, wanda ma ba jihadin ya je ba. Wa zalika imma bin niyya wa imma bil a'mali salihah, ko dai da niyya ko dai da ayyuka na gargaru. Li'annahu sallallahu alaihi wa sallama, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam amara al-jami' bi an yad'u lid-dukhuli fil firdausi, yayi addu'an Allah ta'ala ya shigar da shi firdausil a'la. Wa hadha ba'da i'malihim annahu ilamihim bi annahu a'addaha lil mujahidin, bayan ya sanar da su cewa ya tanadi aljannan nan ne ga masu jihadi, kama dalla alaihi siyaqul hadis, kamar yadda siyaƙin hadisin nan ya nuna. Fa iza sa'altumullaha, domin hadisi ya ce a duk lokacin da za ku roƙi Allah, fas'aluhul firdausa, ku roƙi Allah aljannatul firdaus. Fa innahu awsatul janna wa a'lal janna, domin shine awsatul janna wa a'lal janna, shine aljannar da ke tsakiya a wurin gini. Akwai na farko, akwai na biyu, akwai wanda yake tsakiya. To firdausi yana tsakiya ko kuma wa a'lal janna, kuma na tsakiyan shi yafi daraja. Dan haka ne ya ce ku roƙi wannan na tsakiya ɗin. Sannan bayanu manazil janna wa annaha darajat. Wannan hadisi ya gwada cewa ashe aljanna mataki mataki ne, ko? Akwai hawa na ɗaya, akwai hawa na biyu, akwai hawa na uku, haka haka haka. Na tsakiyan shine firdausi. Kullum ri'in ya'khudhu makanahu fiha ala qadari amalihi. Kowane mutum za a ajiye shi a inda aka ajiye shi gwargwadon aikinsa. Allah ka ba mu aljannatul firdaus. Hadisi na 1301 ya ce, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ko man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan wajabat lahul janna. Dukkan wanda radiya billahi rabban, ya yadda da Allah a matsayin Ubangiji, wa bil islami dinan, ya yadda da musulunci a matsayin addinin Allah, wa bi Muhammadin rasulan, ya yadda da Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzan Allah, wajabat lahul janna, to aljanna ta wajaba a kansa.
Fa ajiba laha Abu Sa'idin. Sai Abu Sa'idin al-Khudri da ya ji wannan magana sai ya ji mamaki. Sai ya ji mamaki. Faƙala, sai ya ce, "A'idha alayya ya Rasulallah." Ya ce, "Ya manzan Allah, ka maimaita mun wannan magana." Wato, kamar wannan magana ɗin ya ba shi mamaki. Kamar is very simple. Abin da zai sa mutum ya shiga aljanna kenan ko? Sai ya ce, "A'idha alayya ya Rasulallah. Ya manzan Allah, a maimaita mun wannan magana." Fa a'adaha alaihi. Sai ya daɗa maimaita masa don ya ji da kyau. Summa ƙala. Daga nan sai annabi ya ce, "Wa ukhra yarfa'illahu bihal abda mi'ata darajatin fil janna." Ɗayan kuma, bayan an samu yadda da Allah a matsayin Ubangiji, yadda da Musulunci a matsayin addini, yadda da manzan Allah a matsayin manzo, yadda da Muhammadu a matsayin manzo, in mutum ya samu wannan zai shiga aljanna. To bayan nan akwai kuma wani aikin. Idan ya yi wannan, to bayan ya shiga aljannan, Allah zai ɗaukaka darajansa a aljannan ya ba shi mataki na 100. Mun gane hadisin? Shi ya ce, "Wa ukhra yarfa'illahu bihal abda." Allah zai ɗaukaka bawa mi'ata darajatin fil janna, da daraja 100 a aljanna. Kuma daraja 100n nan, ma baina kulli darajataini, abin da ke tsakanin kowane mataki guda biyu, kama baina sama'i wal ard, kaman abin da ke tsakanin sama da ƙasa ne, kaman faɗin sama da ƙasa. Qala, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce, "Wa ma hiya ya Rasulallah? To menene aikin da mutum zai yi ya samu irin wannan matsayi, ya manzan Allah?" Qala, sai manzan rahama ya ce, "Al-jihadu fi sabilillah, al-jihadu fi sabilillah." Jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Idan bayin Allah suka ji wannan, sai su ji an motsa su, sai su ji an zaburar da su, sai su ji ba zama. Haka ne ko? Musamman ma gashi wannan magana ya fito ne daga bakin fiyayyen halitta, kuma gashi kana kallonsa. Akwai sauran zama? Akwai sauran rayuwa? Dukkanmu nan a ce ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka wannan, da ka tsaya kuma kana jiran a kawo ɗinki? Da Allah zai yiwu? Ai, bare yiwu ba. Me zan jira? Me wani rayuwa ya rage? Rayuwan salari? Ina, rayuwan salari ba zai hana ni runguman aljanna ba. Ba zai hana ni runguman aljanna. Ba zai hana ni runguman aljanna ba. Don haka wannan hadisi ya nuna mana mahabbatu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li ma'rifatil khairi wa abwabihi wa asbabihi. Ya karantar da mu yadda sahabban manzon Allah suke son su san alheri da abin da zai kai su zuwa ga alheri da dalilan alheri. Sannan ta'azimun li amril jihadi fi sabilillah. Ya gwada mana girman al'amarin jihadi. Jihadin nan babban abu ne. Wa an Abi Bakar ibn Abi Musa al-Ash'ari. Mun ga wajen? Ya? Wa an Abi Bakar ibn Abi Musa al-Ash'ari. Mu ci gaba.
Eh? Ka akwai mene? Alamun hadari ko? Eh, to ya kamata a yi ƙoƙari a yi sallah kenan ko? To, na? To sai a tsaya kenan ko? Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.